Ina za mu fahimci illa daga cikin illolin jinkirin aikin ƙwarai? Shine muka kalli tarihin wani da ake ce da shi Uqba bin Abi Mu'ayth. Uquba, malam, matsiyacin mutum ne lamba ɗaya. Ya rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka san tarihin da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujada a Ka'aba, wani ya sa masa mahaifan dabba da jini, to Uquba ne wannan aikin tsinewan shi yasa ka ji na tsine masa. An fahimci magana? Uqba bin Abi Mu'ayth haka suke da Abu Jahal, saboda dama abuta, almaru ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da ka gani zai rayu ya mutu akan addinin wanda suka shaƙu da shi ne. Don haka ka duba waye abokinka, dan da yiwuwan za ka mutu kan abin da kuke kai ne. To shine Uquba abokin Abu Jahal ne. Abu Jahal kan fir'aunan zamanin annabin Allah ke. A in kana neman wanda ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Abu Jahal na sahun farko, malam. Haka suke da Uquba. Wata rana sai Abu Jahal tafiya ta kama shi. Uquba bin Abi Mu'ayth ya fita, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyar da jama'a a masallaci, an natsu. Kawai sai ya zo ya zauna, ya samu wuri ya zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da karatu, yana kiran mutane zuwa ga Allah. Da aka gama, yana kallon fuskan Uquba, sai ga alaman nadama a tare da shi. Wai labarin zuciya a tambayi fuska. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, ya ce, "Ya kai Uquba, ba mamaki ka ƙi karɓan musulunci ne saboda kawai tsoron ka ma dariya, a ce su honorable, your excellency, manyan gari, kun da kuna bin wanda ba su da yawa, wasu ma a cikin mabiya addinin bayi talakawa." Ya ce, "Wallahi na san kai ka gamsu gaskiya nake faɗi. Ya da girman ka za ka gane gaskiya ka kasa ɗauka?" Kun fahimci magana? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da manganu masu kama hankali. Ka san duk duniya ba malami kaman sa sallallahu alaihi wasallam. Malam Uba ya ji zuciyarsa ta kama sako, kawai sai ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Gobe da safe zan dawo in musulunta." Kaga tazaran? "Gobe da safe zan dawo in musulunta," haka ya ce. Shi ya faɗa fa, ba ni ba, ni kan Allah da musulmi ne. Shi ne yana tafiya a daren Abu Jahal ya dawo. Yana zuwa, an jima ba haɗu bai rungume shi. Dama kun sai na cikin ɗabi'ar Larabawa. Yana rungume shi kawai, Uba ya sa hannun sai tunkuɗa Abu Jahal duk da yadda yake. Ya ce da ni, "Inni atafakkaru fil Islam." Ya ce, "Yanzu tunani na fara ɗaukan setin al'amarin musuluncin nan, zan duba yiwuwa ko rashinsa." Zai je istikhara da shaidan kenan. Wani istikhara za ka yi? Annabi ya kira ka, ko limamin juma'a ya kira mu, sai dai mu ce Allah ka ba mu sa'a. Ko ba shi kenan? Istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. To ku ji, Abu Jahal na ganin haka sai kama bayan hannun shi ya sumbata. Ka gane ƙaunar ba ta kusa ba ne. Abin da ya ce ke nuna mai kenan. Ya ce za a ce maka kaza, za a ce maka kaza, za a ce ka gaza, za a ce ai kaza, irin dai zigan da ake ma wasu a yau su kasa bin sunna yadda ya kamata. Shikenan Uquba sai da ya dawo ya ji ma duk duniya ba wanda yake jin haushi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai mu je ƙarshe, idan ka taɓa karanta Suratul Furqan, za ka samu kisan Uquba. Allah ya saukar da wasu ayoyi sanadiyansa a Suratul Furqan, saboda da yaƙi ya taso ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na gaya muku a farko. Su ko sahabbai, idan kana neman kanka da zaman lafiya, to kar ka taɓa musu annabi ba. Dan wa billahi lazi, duk ran da takobi za su yi sheƙi, to da kai za su fara. Kuma bugu mutum zai ci bugu yadda ka san shinkafar mahaifiyar Shu'aibu. Suka dinga neman Uquba, ba shi ɗan iska ba, to yau za su kore mai maneji da sunna ba da iskanci ba. Ana zuwa yaƙin Uhud ya taso, malam Uquba na nan. Kowane sahabi kawai Uquba yake lissafi ta ina yake, wani position yake. Shi wani da an buga can sai ya ce maka yan wannan da gani lamba bakon da ganin crossing ɗin nan halawa ne ya shigo fili. To su aya da hadisi suke ganewa da yadda sunna za ta tsaya. Suna kama shi a taƙaice, wani sahabi mai wani irin muzakkarin sara, namijin sara, malam Allah ya saka mar da alkhairi, ya datsa Uqbah bin Abi Mu'ayth. Yana faɗi a lokaci guda kawai aka ga ya fara kumburi, ya fara kumburi, abinda ba ɗabi'ar gawa ba ce. Wata gawan ma sai ta fara wari ake sanin tana nan. Ya suntuma.
Ana gama yaƙi, suka zo suna ƙoƙarin su kafirai su ɗauke gawansa su sa a rami. Duk inda suka kama sai ya tayi, ya fara riɓewa. Kawai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tsaya a kan shi, kawai sai aka ga wahayi ya fara sauka. Wahayi na gama sauka, sai aka ji ya karanto waɗannan ayoyi na cikin Suratul Furqan: Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli ya waylata laitani lam attakhidh fulanan laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'an wa kana shaytanu lil insani khadhula. Ran alkiyama rana ce da wanda ya zalunci kansa zai rinka kama hannunsa yana cizo, yana cewa kai can shi, ina ma da ba wane ne abokin shi da suka rayu tare a duniya ba. Ya ce ya ɓatar da shi, alhalin ga shirya ta zo. Menene shiryan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, ka musulunta, ka san gaskiya ne, ka taho. Ya ce sai da safe. To ga sai da safen nan a jahannama. Haka suka rinka ɗiban ƙasa su kafiran suna mayarwa akan gawan Uquba, saboda ba za su iya ɗaukan gawan su sata a rami ba, ta san ruɓewa malam. To at taswif, mumini baya jinkiri musamman akan tuba. Da ka gane cewa wannan abin laifi ne, malam, ba da shi ka zo duniya ba, roki Allah ya baka haƙuri ka tunkuɗe shi, kai jinya ko da ranka ta saba, kai jinya na ɗan lokaci, insha Allahu zaƙin imani ne bai zauna ba, shi yasa baka ji ɗacin zunubi ba. In imani ya zauna da gaske a zuciya, zunubi ɗaci gare shi. Allah ka ba mu imani na gaskiya, kuma Allah ka shiryar da wanda suke masu saba maka.